Zuwa sai ta zo bakin kanta, ga malami nan a zaune, ga ita yarinyan tana bayani, tana kuka, tana
Ana buga misali game da sharrin mata da cewa wai shedan ya rubuce sharrin mata 99, sai haɗu da wata 'yar yarinya ƙarama yake mata takamar cewa ya rubuce sharrin su ɗaiɗai har guda 99. Sai ta ce masa, ai akwai cikon na ɗarin guda ɗaya wanda baka rubuta ba. Sai ya tambaye ta wanne ne, sai ta ce kawo in rubuta maka. Sai bata allon, yana bata sai ta shafe abin da ya rubuta gaba ɗaya, ta ce masa wannan shine cikon na ɗarin. Wannan kawai labari ne da ake bayarwa don a fito da sharrin mata fili. To amma mata da yawa suna takama da hakan, mace sai ta riƙa cewa ai mu sharrin mu shedan ma tsoron mu yake. Har mace ta riƙa kawo ayar ai Allah ya ce inna kaida kunna azim, kaidin ku babba ne, da haka mu a Qur'ani ma an tabbatar da mu masu sharri ne. Abin mamaki, raunin kwakwalwar ya mace take alfahari da kasancewar ta cikin abubuwa masu sharri. Kalmar sharri ba ta da makoma sai wutar jahannama. Duk abin da aka ce yana da sharri, to fa makomar wannan abin wutar jahannama ne. Amma rashin sani ya sa mata suke takama da sharri, suka riƙe shi a matsayin makami wanda za su yaƙi duk wanda suka tsana ko duk wanda ya saba musu. Sheikh Shehu Abdullahi Biyu ya ba da labarin wata ɗalibar Islamiyya wacce ta fashe da kuka ta ce malaminta ya taɓa mata nono. Rikici ya kai har police station. Menene ya faru a can bayan mahaifiyar 'yar ta zo wajen?
An taɓa samun wannan a can wajenmu. Islamiyya ne haka ake da islamiyya. Kawai sai wani malami, kawai sai wata yarinya budurwa haka, kawai sai ta fashe da kuka. Menene? Sai ta ce malamin wai ya taɓa mamanta. Kafin ka ce kobo aka tada hayaniya har aka kai ga aka je police station. Shikenan sai aka je aka yi wa mamanta magana. Sai maman ta ɗau waya ta kira baban, ta ce ga abin da yake faruwa, su wane da wance suna police station wai akan wani abu a islamiyya. Sai ya ce na baki izini ki je. Tana zuwa sai ta zo bakin kanta, ga malami nan a zaune, ga ita yarinyan tana bayani, tana kuka, tana murje ido, an ci mutuncinta. Shikenan sai maman ta ce ke zo da Allah, ta ce bari za mu yi magana da ‘yata. Ke waye? Ni ne uwarta, mahaifiyarta. A to shikenan, ku je ku yi magana. Da suka ɗan fita bayan police station suka tsaya, ta ce dan girman Allah, ke na san ki da faɗin gaskiya, ke in abu haka ne haka ne, in ba haka ba ne kina da ƙoƙarin faɗan gaskiya, gaya min gaskiya me ya faru. Sai ta ce to gaskiya abin da ya faru, eh wallahi malamin ne ya takura mata, zai sa ta karatu ita bata iya ba, sai ya sa aji su mata dariya ko ya bata wani punishment, to shine ta rasa yanda za ta yi ta musguna masa, kawai sai ta fashe da kuka ta ce ya kama mamanta. Kawai shikenan sai maman sai ta dawo, sai ta zo ta samu a police, ta ce to gaskiya wannan case babanta ya ce a koma gida, in ba a sulhunta ba za mu dawo. Police ya ce mu fa an kawo abu wajen mu fa dole sai an abu ne. Ce to babanta ya ce mu koma gida, ni ma kuma tsaman shi nake, ai ba yanda muka iya. Shikenan fa aka dawo aka yi ta bawa malami haƙuri. To kaga yanzu a nan uwar ta zama me? Tana da hankali, tana da basira, kuma ta san yarta, ta san irin sharrin ta. Kila a gida ma tana kulla wa kannanta sharri a musu duka. To yau gashi ta yi wa malami a islamiya, kaga sai ta nutsu. To wannan yake nuna innahu min kaidi kunna inna kaida kunna azim.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ba bakon abu ne. Wataƙila malam ya kawo da labarin a wannan lokacin, duk da yake magana ne a huɗu ba, ban ji farkonta balle ƙarshen ta ba, amma ta yiwu malam ya kawo waɗannan labaran ne saboda munasabar yanayin da ake ciki a yanzu. Al'umma sun yi kai wani mataki da duk abin da mace ta faɗa, musamman idan ta yi kuka, sai ka ga sun gaskata wannan mace. Yin kuka abu ne mai sauƙi a wajen mace domin ta yi wa wani sharri ko kuma ta ja hankalin wasu don su biya mata bukatunta. Duk abin da ake so ya samu karɓuwa yanzu a duniya ana haɗawa da mace ne. Haka zalika duk abin da mace take so ta isar na saƙo, idan tana so a fahimce ta a wannan lokacin, tana cikin bayani sai ka ji ta fashe da kuka. Irin haka ce take faruwa a Barkata Family game da matan da suke zuwa suna ba da labari, suna kai korafi game da wani zalunci da aka yi musu. Menene yasa mata suke saurin karayar zuciya, suke saurin jayuwa zuwa ga tausaya mace da ƙoƙarin taimaka mata a lokacin da ta yi kuka? Hakan ya samo asali daga ɗabi'ar da Allah ya halicci ɗan adam akai. Allah ya halicci ɗan adam akan jin tausayin ƴa mace, kasancewar ɗan adam mai ƙarfi ne, mace mai rauni ce. Kuma hakan yana da alaƙa da zaluntar mata da yake yawan faruwa wani lokacin daga wajen mazajensu, wani lokacin daga wajen wasunsu. Tun can a ɗabi'a babu mai kwatawa mace haƙƙi sai maza. Duk lokacin da namiji ya ga babu wasu tsayayyen maza da za su kwatan mata haƙƙi, to fa yana iya mata abin da ya ga dama. Wala Allah wannan ne tasiri wannan ɗabi'ar take ƙara gawurta a wannan lokacin. Sai dai mutanenmu na wannan lokacin banda wannan suna da wasu abubuwa na fitintunu a zuciyarsu, shine son karkata Zuwa ga wanda ya bada labarin an masa wani abu ba tare da yin bincike akan hakikanin wato abin ba ta hanyar jin ɗaya ɓangaren. Allah Ubangiji ya kyauta. Haka zalika malam ya yi tsokaci tare da bada shawara game da yanayin da 'yan mata suka yawa a wannan lokacin. Mazajen aure suna wahala. Ya ba wa iyaye shawara, uba yana da matuƙar kyau ya bi hanyar da malam ya faɗa domin nema wa 'yarsa miji, domin bai kamata mutum ya bar 'yarsa ta zama budur-budur ba. A cewar malam, tana yawo wai da sunan budurwa ce, ga kuma arziki Allah ya wa uban, amma kuma wai jira yake wani ya zo ya aura, wala Allah mai kuɗi irinsa ba zai iya bawa talaka ba, tare da cewa yana iya baiwa wannan talakan ya masa hanyar arziki, amma kuma ba zai yi ba.
Zamani ya zo kana da 'yan mata a gida, wallahi kai da kanka karka bari su kai wani munzili. Ka fita ka shiga ka fita ka nema musu maza, kuma ya zama karka bari su kai wani munzilin da za su ma taurin kai. Kana da dama, kana da dukiya, kana iya samo miji mai addini mai tarbiyya ka haɗa shi da ‘yarka. Ba dai wahalan wurin zama bane a Abuja. Kana da gidaje, sai ka ce to ka ba su wani gida, kai ko boys quarter ka je ka saka su mana, ba asirinka ya rufu ba? Ai shi yafi da a ce ‘yarka ta koma tana ana ɗaukan ta hotel hotel ana zina da ita. To da dama wasu suna nan ga kuɗin ga komai, sun aje yarinya ta kai shekara 30, 35, ta doshi 40, wai kuma abin nan budurwa ce ga a leda. A sai dai budur-budur, ba dai budurwa ba. Ina an kai shekara 35, 40 a ce budurwa ta ina? To kai uba kana da dama, dama a shari'ar musulunci iyaye suke zaɓa wa 'ya'yansu maza. A shari'ar musulunci haka ne. Kawai ba a ce ka tirsasa ta ko ba ta so ba, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya zaɓa wa ‘yarsa Fatima wanda za ta aura, shine Sayyidina Ali. Sayyidina Umar shi ya zaɓa wa ‘yarsa Hafsa wanda za ta aura, ya fara kawo wato tallanta, amma ban son in yi amfani da karman talla. Ya kawo bayaninta ga ainihin Sayyidina Abubakar, ya ce ga ‘yata Hafsa ta rabu da mijinta ko ya rasu ta gama ta kaba, amma ina sha'awan kai ka aure ta. Aminan juna ne fa, abokane ne. Sayyidina Abubakar sai ya yi shiru, bai ce komai ba. Sai ya ga kawai bai bashi amsa ba, sai ya tafi wajen Sayyidina Usman. Duk ba abokane ba ne? Ya ce wa Sayyidina Usman, ga ‘yata Hafsa, idan da dama ina so ka je ka ganta, in kun daidaita ka aure ta. Sai Sayyidina Usman ya ce gaskiya bani da daman aure yanzu, amma na gode da wannan girmamawa da karimci, Allah ya bar zumunci. Sayyidina Umar din da kansa ya dawo yana cewa gwara Usman da ya ban amsa akan Sayyidina Abubakar da ya shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Ashe Sayyidina Abubakar abin da yasa ya shiru, wata rana suna hira da manzon Allah na aboki da aboki, amini da amini, ya ji Annabi yana magana akan Hafsa. Sai Abubakar ya fahimci kamar manzon Allah yana da sha'awan ya aure ta. To in ya gaya wa Sayyidina Umar cewa a'a, ai ni bazan aura ba, ai mun yi hiranci da Annabi yanzu, kamar alaman zai aure ta, kamar ya tona asiri kuma ba a sa shi ba. Idan ya ce baya so, manzo Allah zai iya canja shawara ya ce kai shi ya haƙura. Kaga in ya riga ya gaya Sayyidina Umar baya so, yanzu ya dawo ya ce yana so, za a ce ya kana gaba kana baya. Shine sai ya shiru. To bai tashi gaya wa Sayyidina Umar wannan bayani ba, sai da Annabi ya nemi auren Hafsa aka ɗaura auren, sai ya ce to Umar, zo mu ɗan tattauna, ka kawo min bayanin yarka ko zan aure ta, nayi shiru. Sayyidina Umar ya ce kware, kuma abin ya dame ni, don naje na yi wa Sayyidina Usman bayani, shi ya ce bai da bukata, to har na ji daɗi gwara shi da ya ce bai da bukata akan kai da kai min shiru. Sai ya ce to ga dalili, ga dalili, kuma alhamdulillah gashi yanzu manzon Allah ya aure ta. Yanzu wannan tarihi me yake nuna mana? Uba kai zaka nemo wa ‘yarka mijin aure ka haɗa su, ba dai kawai rashi bane, bai da aikin yi, ka kai matsayi, ka kai darakta ko wani perm sec, ko kana da wani political appointment, zaka iya shiga da fita, yayi karatu, kawo CV ka, ka nemo masa aiki, ka kawo yar ka haɗa. Bai da kuɗi ma, kawo kuɗin ka bashi, daga kai sai shi, ya je ya kai sadaki. In kayan ma lefe ne ya kama za ka yi, ka yi ka bashi, ya je ya kai, amma ba tare da gidan su sani ba. Ka sa a ɗaura aure, don Allah baka rufa wa kanka asiri ba? Amma mu je mu zauna da ƴaƴanmu a gidaje, ƴan mata, in ka shigo baka gane waye matarka waye ƴarka, kansu ɗaya gandan gandan, har mata fita ma komai da komai. Kaga wannan ba daidai bane. Dan haka in muna son tarbiyya ta gyaru, Muna so wannan matsala da fitina ya fita a tare da mu, dole ne mu ɗauki wannan tsari. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. A ɗan abubuwan da na faɗa suna da yawa, amma zan takaita a nan saboda ƙurewar lokaci. Allah ta'ala ya fahimtar da mu, ya tabbatar da mu akan musulunci, ya gyara mana al'umma mu, ya gyara mana 'yan matan mu. Wayannan bala'o'i da ya addabe mu na fitsarantar da 'yan mata, suna mai da kansu kaman wato 'yan kasuwa ne da jikinsu. Allah ta'ala ya shiryar mana da su baki ɗaya. Allah ta'ala ya shiryar mana da su baki ɗaya. Allah ta'ala ya mai da su 'yan mata nagari, ya mai da samarinmu nagari, su zamanto masu tafiya akan addini.
To in uwa masu kallo, Allah muka musu hari shawarar malam, sai dai dole ne a ciza, a hura, a kuma tantance. Kada mutum dan ya ga Allah ya jarabe shi da 'ya'ya mata kuma bai samu wadatar manema ba, kowane irin karan kaɗa miya ya zo ya ɗauka ya bashi. Dole ne ya tantance kafin ya bada. Haka zalika idan mutum zai wato nemi wani aure 'yarsa, ya bi hanyoyin da ba zai kima ne, ba wanda za a ce ya zo ya nema ba ya tafi na cewa ta rasa mijin aure. Akwai uban da baya iya wato barin wani ya kula 'yarsa kwata-kwata, sai shi zai iya zaɓo wa mata wanda za ta aura. Kaga anan ba za a ce ta rasa miji bane. Yayin da wani uban bai gamsu da waɗanda suka zo ba, sai hango ka kai ka gamsu, to kamata in ya zo maka, ko da kana da wata, to ka bi hanyar da zaka gamsar da shi hakan, cewa ba irin gidanka ne zan ga mace in ƙyale ba, dan dai an yi alkawari da wata, haka Allah ya kaddara. Ba a neman aure kan aure, banda haka da na canja na dawo kan yarka. Kada ya sake abin da uban zai tafi cikin damuwa. Haka zalika abin da ya shafi tallafawa wato wanda zai aure yarka, ba laifi kana da kuɗi ka bashi gidan da zai zauna, har ma ka bashi sana'ar da zai yi. Sai dai inda matsalar take shine iyaye da dama suna korafi duk lokacin da aka ce sun aurar da ya, mijin ya san cewa su masu arziki ne kuma su masu yayyafi ne, suna da wato kyauta, ƙarshe ba ta sa'a ba a saka musu da ciyar da yar zai ba zai tsaya ya bata kulawa irin yadda kowane namiji yake kulawa da mace ba. To wannan ma matsala ce da dole za a duba. Ko da uba yawa mijin yarsa wannan gatan, ya bashi mazauni, ya bashi sana'a, to fa abin da ya shafi cewa ya ƙyale su su je, sai dai in sun shiga wani yanayi yana iya taimakawa. Domin da yawa daga cikin mutane idan suka baka ya, kana ɗan ba da damar cewa zaka tausaya musu, to in baka ci sa'a ba shikenan sun saka maka gidan. Wani ma dan zaƙewa hatta kansa nasa buƙatun zuwa zai riƙa jibgo muku, ƙarshe ya haifa muku ‘'ya'ya ya turo muku su. Shi yana can da matarsa, ku kuma nan kuna fama da yara, ko za ku ciyar da su, ku ɗauki nauyin su. Duk inda arziki hakan ba matsala bane. To amma taimaka ɓarna ne, domin taimaka masa ne wajen mutuwar. Haka zalika a cikin maganar malam akwai darasi ga wato waɗanda suke da ra'ayi na cewa mace, wato duk wanda zai aure mace shi zai mata kayan ɗaki. Wannan shawarwarin sun yawaita a waɗannan kwanakin cewa wato haƙƙi ne na namiji in zai aure mace mata kayan ɗaki, ba na iyayenta ba. Ta wannan lokacin da iyayen masu suke kayan ɗaki suna da wani abu na darata mace su kashe kuɗaɗe, ba zuwa mazan suke ba saboda masifar talauci da ake fama da shi, ya kuma aka ɗora musu wancan nauyin? Kaga an zo kadamin da ma yanzu in mutum yana da kuɗi, hatta abin da ya shafi muhalli yana iya bawa wanda zai aure yarsa don ya rufa yarsa asiri. To ya kuma in aka ce duka wannan abubuwan an zo an lafta, wato miji bayan aura da zai yi a ce kuma sai ya yi kayan ɗaki, ƙarshe ba za su riƙa zuwa ba. Kuma matan kullum ƙara yawa suke, fituntunu ƙara yawaita suke. Da haka duk abin da za a yi a tabbatar an yi bisa hikima, an bi matakai da shawarwari da 'yan uwa da dangi masu hankali na tsatsu ba har yanzu ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.